Ala ra'asihim Maulana Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, shi ya jaddada lamarin nan, yana hani al Ibrahima laha hilaluhu hilalun badalin nadirina jamaluhu hilalun rabi'un fihi ja'a Muhammadun fatamma lana al-bushra wa amma nawaluhu li afdali ardin halla afdalu mursalin bi afdali yawmin fatabana kamaluhu قد اكتير من كل العوالم أصله كما اكتير واكتيرا لذاك فعاله. To waɗannan dai baitoci suna da yawa, kuma gashi ina mura ko kuma ce muryar ta disashe saboda kullum tun da watan nan ya kama wancan cikin wannan aiki aiki. To ƙarshen maganar malam sai tuna min wani baiti na Shehu Ibrahim inda yake faɗa yawansa na duniya a cikin Sayar Galibi. Shi zan karanta baiti biyu. Shehul Islam ya ce fagadartu auɗani, na bar ƙasata ta Senegal, wa ahli, na bar iyalaina, wa usurati da dangina, a jubul falah, ina yanke dajijjika, lam asku kaddu kalala, ban taba kawo wato ƙara ta wato gajiya ba ko dakushewar tunani. Sai ya ce bi Kaulaka ɗauran, wani lokaci ina Kaulaka au biyofin ko a filin jirgin saman su, wa marratan, wani lokaci zaka ganni bi Barisa a Faransa, daral fasikina, garin fasikai. Haka Shehu Ibrahim ya faɗa, haka Shehu ya faɗa shine bi Barisa za ka ganna na keta Faransa, Faransa na daral fasikina, garin fasikai ne, kusala kuma malalata ne, yan iska ni Shehu. Kaga tun kafin su iskanci Shehu ya keta musu, ya keta su. Saboda wani bature ya taɓa cewa ƙur'anin ku ya zo da komai, amma ga Faransa da birnin Faransa Allah bai ambata ba. Sai wani yaro a gaban Shehu Ibrahim ya ce ai Allah ya ambaci Faransa a cikin Ƙur'ani. Ya ce tana yana? Allah ya ce sa'urikum daral fasiqina, da sannu zan gaya muku gidan fasikai. Shehu shi ne yake cewa kai daidai da baitin nan da ina ce masa masu wato Bibariza daral fasiqina, ai Faransa garin fasikai ne, kusala kuma malalata ne. Wannan kenan, ba zan tsawaita ba. Idan muka duba kuma za mu daɗa jinjina Maulana Shehu Ibrahim ƙwarai da gaske, wanda ya zagaye duniya, wanda ya ka tafi Kaula za ga kamar ka tafi wani ƙauye ne, amma daga cikin irin wannan ya zaga duniya a zamaninsa duk inda international airport take sai da ya sauka a garin. Yana kiran mutane mataki bayan mataki, farko kalmar la ilaha illallah. A Ghana kaɗai a wani gari Yinde, Shehul Islam ya musuluntar da mutane wato 4,000 a rana ɗaya, amma ba 4,000 ba ne, malamai sun ce sun kai wajen mutum 12,000 sai karɓi la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah a hannunsa. Iji ta haɗin Shehul Islam kenan. Bayan wannan nashara makaranta ta koyan tarihin manzan Allah da sanin ƙimar manzan Allah. Na sha faɗa, zan sake faɗa a ƙarshe. Idan mai kallon harkar maulidi bai gane tasirin maulidi ba, ya sami 'yan yara ƙananu ya ce kai yara, a wani wata aka haifi manzan Allah? Annabi Muhammadu kenan. Za su ce masa Rabiul Awwal. A wace shekara? A shekarar giwaye. A wace rana? A ranar Litinin. Ya sunan mahaifin manzan Allah? Za su ce Abdullah. Ya sunan mahaifiyarsa? Za su ce Amina. To idan kana so ka gane cewa makarantar maulidi ta koyar da tarihin annabi da ɗabi'un annabi, in kana so ka gane bambanci bayan ka gama tambayar watan haihuwar manzan Allah, shekara, rana, mahaifiya, mahaifi, to sai ka ce a wace rana aka haifa annabi Yushau ko annabi Musa, a wani wata, ko annabi Shu'aibu a wani wata, a wace rana? Sai tsit. Ba wani mutum duk iya ƙoƙarinsa ka jefa masa wannan tambaya ka ce malam a wace rana aka haifi annabi Dawuda, a wani wata? Sai ya shiru. To kaga makarantar maulidi kenan tana nuna ma sayyidina Rasulullahi nan shi ya rage mana. Shi yasa zaka shi Islam kullum yana cewa wa Ifriqiya la tartaji ghaira Ahmadi.
Mutanen Afirka, kar ku ƙaunaci kowa sai manzon Allah. Rasulan hadanna ilahu wala qariba. Manzo ne wanda ya shirye da na nesa da na kusa. Shehul Islami, jinjina masa da za ka yi, duk ƙasar da take rainon Faransa ce, za ka samu fasikancinta yana da yawa fiye da rainon Ingila. Duk ƙasar da Faransa ta raina, ka lura da kyau da tsaraicinsu da sharholiyarsu da abubuwansu, za ka sha mamaki. To a irin wannan ƙasar fa Shehul Islam ya bayyana, ya jaddada Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah kaɗai. Wannan ya isa ka jinjina ƙoƙarinsa. Shi sa da yawa idan yanzu kashe ƙasar Faransa ga cuɗanyar su maza da mata ba irin ma namu ba ne. Saboda haka yan uwa, kamar yadda na ce, ba zan tsawaita ba saboda na tabbatar na samu mutane a wurin, amma na yi mamaki da aka yanke gurin. Amma dai na ba ku haƙuri, Allah ya ba ku haƙuri. Ku ne da idan ganin mu, ba mu ne da idan ganin ku ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdari al-azim. Ma sauraron mu, kana kallon mu a unguwar Gawuna ne, karamar hukumar Nasarawa, cikin birnin Kano, a da kake. Assalamu alaikum. A tuwa ne ke ai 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 ake yi. Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Alaika salatullah, alaika salamullah.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Ala fasahanu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanar talahabu.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
Ala fasahadu anni uhibbu Muhammadan wa abghadu kufranan kanar talahabu.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
أحب إلي من وليدي ووالدي ونفسي وأهلي بل همالي سيوسب.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
عليه صلاة الله ثم سلامه ليرفعني الهادي على كل ماده.
عليك صلاة الله، عليك سلام الله.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.